Labaran ƙasa da na ƙetare da na duniya baki ɗaya.
Wa rahmatullahi ta'ala, al'umma maza da mata, kuna tare da ni Nura Bashir daga cikin YouTube channel mai suna Aisha Business Online. Ku kasance da tashar Aisha Business Online, sannan ku danna alamun ƙararrawa. A inda babban abin da ke faruwa, babban rikicin da ke faruwa a ƙasar Nijar kenan, duk da na riga da na san mutane da yawa daga cikin al'ummar arewacin Hausawa da ke ƙetare na cikin Najeriya da kuma mafi yawancin al'ummar da suke ƙetare na gefen ƙasar Najeriya, wato Afirka gaba ɗaya kenan. Sun riga da sun san babban abin da ke faruwa a cikin wannan ƙasa ta Bazoum akan abin da ya faru.
Yake faruwa a wannan ƙasa ta Nijar, abin da yake faruwa, ana zargin babbar ƙasar nan mai suna Faransa da sa hannunta a ciki abin da yake faruwa. Sannan ana zargin cewa Nijeriya ma da ƙishin-ƙishin ɗinta shine wannan ƙungiyar ta ƙasar Najeriya ta yi ca a kan maganar, inda Faransa ta hayayyaɓo. A daga nan kuma ana zargin wani jirgin Pakistan da ya je ya sauka a Nijar, inda kan jirgin ya tashi an tabbatar da cewa komai nasa a saite yake, an zuba mai kayan yaƙi. Yayin da jirgin da ya sauka a ƙasar Nijar ke da wuya, aka dinga zargin cewa kayayyaki ya shigo da su Faransa. Sannan inda Faransa ta ƙara jajircewa wajen nemo manyan kayan aikin da dakarunta za su sa domin a tabbatar da an kifar da shugaban ƙasar Nijar mai suna Bazoum, inda kuma manya-manya daga cikin Faransa wanda suke ba da umarnin domin haɗa manya-manyan kayan yaƙi suka lance wannan motar, hasali ma suka shigo ta suna amfani da ita don su nuna wa duniya cewar suna da irinsu sama da 1000. Sannan kuma suna ƙara jan kunne ga Nijar da kuma duk wata ƙasar da za ta taimaka musu. Duk da a yarda muka ji cewar su suna cewa su babu sa hannunsu duk wannan abin da ke faruwa. Sojojin ƙasar Nijar kuwa sun ce sun tsaya tsayin daka domin ganin duk abin da zai faru domin su tabbatar da sun hana a cimma Nijar, saboda su sojoji ne 'yan amana na ƙasa. Sun nuna jajircewarsu inda suka kwantarwa da al'umma, miliyoyin al'umma hankali da suke ta faman zanga-zanga a nan fadar shugaban ƙasa Bazoum. Mutane ne a gurin nan bila adadin, sun fi biliyan ko miliyan, inda wasu suke cewa mutanen Nijar ba su da yawa, suna da yawa. Ƙasar Nijar kenan. Allah ya taimake su, Allah kuma ya ba su sa'a, Allah kuma ya sa Bazoum ya kasance cikin ƙoshin lafiya. Inda da dama mutane, babban sojin ƙasar Nijar kenan, inda waɗanda yana ɗaya daga cikin wanda suke ba wa shugaban ƙasa Bazoum tsaro, wanda a halin yanzu ma shi ma yana daga cikin abubuwan zargi a cikin wannan ƙasa ta Bazoum. A inda kuma ake ganin cewa tabbas duk irin waɗannan mutanen bai kamata a dinga yarda da su ba. Faransa kuma har ilahirin yau ƙara jan kunne take yi ga ƙasar Nijar, inda wannan babban makami ne wanda yake bayan motar nan da kuma waɗannan manya-manyan motocin da bom baya iya tashin su. Duk wannan barazana ce da kuma jan kunne. Jama'ar da suke cikin ƙasar Nijar kuma har ilahirin yau dai ba za su gaji da zanga-zanga ba. Wasu ne daga ɗaya yankin na ɓangaren ƙofar hagu ta fadar shugaban ƙasa Bazoum, inda biliyoyin jama'a da ake zargin ba su da yawa suka fito, kuma aƙalla suna da yawa. Manya-manyan sojojin ƙasar Nijar sun fito domin su kwantar musu da hankalin cewar babu ƙasar da take musu barazana.
Inda suka ceto kan waɗannan miliyoyin jama'o'in da kuma ceto kan miliyoyin jama'o'in nan ke da wuya, suka samu nasara har hakan ya tabbatar da cewa sun hau kan tsaunukan fadar shugaban ƙasar. Wasu daga cikinsu jifa suke yi, wasu ma sai an ɗaga su suke shan numfashi. Tabbas wannan hali da ƙasar Nijar ta shiga ya kamata a taya su da addu'a. Wasu daga cikin 'yan Najeriya sukan cewa dama a Najeriya aka yi yajin aiki, aka yi wannan abun. Ko kun san cewar wannan abun ba ƙaramin matsala ba ne a ƙasa kuke zargin a wannan ya faru a ƙasarku, a inda kuma ake zanga-zanga a daga wani ɓangaren cikin fadar shugaban ƙasar, yayin da kuma waɗannan sojoji da suka killace shugaban ƙasar nan suka nuna cewa ko za a yi ruwa a yi tsaki ba za su taɓa fito da wannan shugaba ba har sai an karɓi ƙudurinsu. Duk da Bola Ahmed Tinubu sun yi magana da wannan bawan Allah, yayin da wannan bawan Allah ya nuna cewar shi ma babu wani abun da zai iya taimakawa, domin shi ma ƙasarsa tana matsalolin da take fuskanta, wanda kowace ƙasa tana fuskantar irin wannan. Allah sarki shugaban ƙasar Nijar da ita kanta Nijar ɗin ma gabaki ɗaya. Map dai wannan ƙaramar yalwan nan ita ce Nijar wacce kuke gani haka. Sannan babban abin da muke so da ku al'umma, ku danna subscribe a tashar nan ta Aisha Business Online domin samun sababbin labarai. A nan kuma kan Dr. Bola Ahmed Tinubu ne, inda ya zo yana bayyana wa duniya cewar zai taimaka wa Nijar, inda babban shugaban sojoji na Najeriya ya ce a'a, wannan aiki ba nashi ba ne. Suka yi ƙememe domin duba Nijar, inda ake zargin cewar 'yan Najeriya su ma suna tsoron hakan ta faru da su ne, yayin da mutanen ƙasar Nijar sun gama jiɓita da jihula da hassala akan abin da yake faruwa, yayin da kuma sauƙi ya fara bayyana musu har da zuwa gun wannan bawan Allah, domin shi ma ya kawo ziyararsa ne aka dinga yanyame shi zuwa ƙasar Nijar. Ana tunanin cewa zuwansa zai ba su wata nasarar domin gano wasu abubuwan. Ta wani ɓangaren kuma an ga wani ƙaton jirgi inda yake sauka domin zai sauƙi wasu mutane daga gefensa, gefen ƙasar Nijar, inda ake zargin anya ba Faransa ce ta shigo da su ba. Haka aka tattauna da sojojin Nijar, suka ce tabbas wannan sojoji ba na Faransa ba ne ba, amma su har yanzu jira suke su ga ta ina za a kawo musu farmaki, domin an ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan duka. Jama'a duka-duka dai kuna tare da ni a cikin shirin nan namu na labaran Hausa, kuma labaran Hausa daga tashar Aisha Business Online. Manya-manyan makamai kenan wanda ake gwada su domin barazana wa ƙasar Nijar, wanda duk da hakan ba zai yi aiki ba saboda Nijar ba ta kawo cewa Faransa ita take mata wannan abun ba, duk da an ce Faransa ita take musu wasu abubuwan na ƙasa, kama har kuɗin da suke amfani da shi an ce ita take buga musu. Sannan a halin yanzu Bazoum yana ƙoƙarin ya karɓo 'yanci ne ya kasance komai ya mallaka a ƙasar Nijar.
Inda kuma sojoji har yanzu jira suke su ji umarnin ta yarda za su fara ayyukansu. Komai dai an taƙaice muku a nan ya tsaya cak a ƙasar Nijar. Babu abin da za mu ce face Allah ya shi kiyaye kuma ya raba lafiya. Kimanin sojoji miliyan 22 suka nemi tallafi kuma sun samu. Hasali ma wasu sojojin ƙetarowa suke da ƙafa zuwa ƙasar Nijar, wasu kuma a motoci suke hawowa suke shigowa, don domin tabbas wannan abin da yake tunkaro Nijar ba ƙarami ba ne. Faransa kuma kun riga da kun san ƙwararriyar ƙasa ce wajen kayan yaƙi. Hakan ne ya sa Nijar ta tashi tsaye ta nemi mahaya daga sojoji. Sannan kuma akwai ƙungiyar farar hula wanda su ma na daban ne, an tattaro su domin su ma su fito su nuna bajintarsu. Kuma duk inda ka ji an ce ma waɗannan ƙungiya, ana nufin ƙungiyar soji masu zafi kenan. Daga ɓangaren wannan akwai horon da ba ka taɓa tunani a tattare da su. Babban abin da muke so a tattare da ku masoya tashar Aisha Business Online, ku danna subscribe sannan sai ku danna alamun ƙararrawa. Ta haka ne kawai da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Wasu daga cikin dakarun sojojin ƙasar Nijar kenan da ake yi wa training, ake ƙara jaddada training ɗinsu. Kimanin lokacin da abun nan ya faru an samu gobara daga fanni-fanni har wajen fanni 22 a ƙasar Nijar. Sannan babban gurin da ake ajiye man fetur na ƙasar Nijar an samu an ƙone shi rankatakaf. Hasali gurin yana ci da wuta, mutane suna shiga suna ɗiban fetur. Duk da an danganta hakan da 'yan ƙunar baƙin wake, amma hakan baya nuna cewa su ne. Mutane da kuma wasu soji daga cikinsu suna zargin cewa Faransa ce ta turo wasu daga cikin dakarunta. Duk da a baya ana mun gaya muku cewar akwai wani jirgi da ya sauka a nan gefen Nijar, to ba mamaki wasu daga ciki ne suka zo suka kunna wannan babbar depot ɗin wuta. Duk da a yanzu babu wani fetur da ya saura face wanda mutane suke ɗiba a ciki, wanda suke kalatowa a ciki. Duk da haka, kar ku manta ku danna subscribe a tashar Aisha Business Online. Hasali kuma akwai mutane 2003 da suka wannan gobara ta shafa, a halin kuma da gidajensu ya cinye a wannan gobara su ma suna da matuƙar yawa. Babu abin da za mu ce face Allah ya kiyaye kuma Allah ya tsare gaba. Wannan abu da ƙasar Nijar take ƙoƙarin shiga ba ƙaramin abu ba ne, amma a halin yanzu komai ya fara yin lafawa, sannan kuma ana ƙoƙarin a daidaita ƙasar Nijar ɗin ta dawo yacce take ta. A lokacin da ake tsakiyar wannan abun, waɗannan sojoji suna roƙon Faransa da ta kawo musu ɗauki don domin an yi ca a kan wannan magana tasu, sabida an tabbatar da cewa sai an ga An tabbatar da cewa sai an ga bayansu. Babu abin da za mu ce face ku danna subscribe sannan ku danna alamun ƙararrawa. Duka-duka dai a nan za mu dakata a cikin shirin namu na labaran Hausa.
Wa rahmatullahi ta'ala al'umma maza da mata, kuna tare da ni Nura Bashir daga cikin YouTube channel mai suna Aisha Business Online. Ku kasance da tashar Aisha Business Online sannan ku danna alamun ƙararrawa.
A inda babban abin da ke faruwa, babban rikicin da ke faruwa a ƙasar Nijar kenan. Duk da na riga da na san mutane da yawa daga cikin al'ummar arewacin Hausawa da ke ƙetare na cikin Najeriya da kuma mafi yawancin al'ummar da suke ƙetare na gefen ƙasar Najeriya, wato Afirka gaba ɗaya kenan. Sun riga sun san babban abin da ke faruwa a cikin wannan ƙasa.